Na farko akwai baƙin hali. Baƙin hali na nuni ne ga munanan ɗabi'u, ɗabi'u da mutane ba sa jin daɗin mu'amala da ire-iren masu ire-iren waɗannan ɗabi'un. Munanan ɗabi'u sun shafi mugunta, rowa, ƙyashi, hassada, gulma, munafunci, kisisina, kinibibi, babakere da sauran abubuwa marasa kyau waɗanda ke nuni ga cewa mutum bai da tarbiyya ta gari. Baƙin jini. Baƙin jini na nuni ne ga abin da aka wofintar, aka jefar, aka yi watsi da shi, ba a jiɓantar wannan abin, ana ƙyarar ko ƙyamar wannan abin. Don haka mutum mai baƙin jini za a ga cewa mutane ba sa ƙaunar su kasance tare da shi, ba sa so su ƙulla wata alaƙa ko wata mu'amala tare da shi. Sai na uku, farin jini. Farin jini na nuni ne ga hali na samun karɓuwa ta yadda za a riƙa jin daɗin mu'amala da duk mai wannan yanayi. Na huɗu, ganin gari. Ganin gari na da fuskoki guda biyu. Fuska ta farko, mutum ya zagaya cikin gari domin ganewa idonsa tsari ko irin ƙawar da garin yake da ita. Ma'ana ta biyu kuma da ake iya bayarwa ga wannan azanci na ganin gari shi ne mutum yana walwala da kuma dawaƙarsa kamar yadda yake so. Kenan garin ba ta cukwikwiye shi ba, wato rayuwa ba ta zama mai ƙunci a gare shi ba. Sai na biyar, ganin dama. Ganin dama na nuni ne ga ra'ayi. Kenan ganin dama kan sa mutum ya aikata dukkan abin da ya so a lokacin da ya so cikin son ransa ba tare da an tursasa shi ko tilasta shi ko kuma ƙaƙaba mai ba. Sai na shida, ƙwai da ƙwarƙwata. Ƙwai da ƙwarƙwata a nan na nufin karkatakaf, wato dukkan bakin ilahirin abubuwan da suka shafi dangogin juna. Misali, mutum ne da iyalansa, wato matansa da 'ya'yansa da jikokinsa da yayyinsa da ƙannensa da wasu dangoginsa da suke ƙarƙashinsa. A nan zan dakata tare da fatan za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji wasu sabbin zubi na maganganun azanci. Da fatar za a yi liking, za a yi sharing kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.